Ya ta ɗibga mata ƙwayoyi, a ƙarshe ta zo ciwo ya hana ta haihuwa. Shi kuma ya je ya auro wata, babu ruwansa, ba abin da ya dame shi. To mata sai mu yi hattara. Ajiyar zuciya na sauke ina mamakin al'amarin. Ni kam duk rintsi duk wuya ba zan taɓa amincewa da wannan tsarin nasa ba.
Happy birthday Fadila, suna ne tanadi zan faɗa.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na san abin da kike tunani. Kunya ce ta kama Gimbiya Lawisa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Yarima Ali ya ce, kin zo kenan, kin zo ɗakinki, ba za ki koma ba. Kuma ina mai miki albishir da cewa na same ki a matsayin cikakkiyar mace.
Shekara 20 akwai ɗoriya, guda huɗu ne suka yi ɗoriya.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 68. Alhamdulillahi, na same ki a matsayin cikakkiyar mace kuma ina alfahari da ke. Ajiyar zuciya Gimbiya Lawisa ta sauke tana kallon zanin gadon da ya ɓaci da jini. Ta ce, wannan zanin gadon shi za ka sa a leda, na san da safe hajiyata za ta aiko ta ce a bata zanin gadon. Yarima Ali ya ce, a'a Lawisa, wannan tsohuwar al'ada ce, ni ba na son tunan asiri wallahi. Cike da alfahari Gimbiya Lawisa ta ce, ni dai a'a, na fi so kowa ya gani, kowa ya shaida cewa na kawo mutunci na gidan aurena. Yarima Ali ya ce, to shikenan. Zanin gadon ya cire tare da miƙa mata ya ce, ungo, karɓi abinki ki sa a leda, ki ɗaure, gobe da safen idan sun aiko sai a basu. Da sauri Gimbiya Lawisa ta karɓi zanin gadon. Yarima Ali ya miƙe ya nufi wardrobe ɗinsa inda ya buɗe ya ɗauko sabon zanin gado. Ya fara ƙoƙarin shimfiɗa zanin gadon da kansa. Gimbiya Lawisa miƙewa ta ta karɓi zanin gadon suka shimfiɗa tare. Yarima Ali ya koma ya kwanta a kan gadon yana kallonta tare da limshe idanunsa. A gaskiya ya yi matuƙar jin daɗi sosai game da yadda ya sami matar tasa. Yana matuƙar alfahari da ita. Zuwa wani tsawon lokaci Yarima Ali ya faɗa tunanin yadda zai sami Sumayya. Hajiya Karima sashe-sashe ta riƙa bi tana nuna zanin gadon Gimbiya Lawisa. Jakadiya sai rangwaɗa buɗa take yi tana faɗin yarinyar arziki ta cika mace, ta kai mutuncinta gidan mijinta. Hajiya Karima ta kalli Fulani tare da faɗin, Fulani, ki ajiye wannan zanin gadon, idan mai martaba ya zo sai ki nuna masa. Fulani na ƙoƙarin yin magana na shigo falon bakina ɗauke da sallama suka amsa mini. Hajiya Karima ta wani ɗauke kai tana ta faman karkaɗa ƙafa. A nutse na zauna kusa da Mama Fulani tare da faɗin barkanku da asuba. Ta ce, barka dai Sumayya. Ya kika baro iyayen naki? Na ce suna nan lafiya lau, sun ce a gaishe ki da kyau da kyau. Tana murmushi ta amsa. Mama Fulani ta ci gaba da cewa tare kuke da babana ne? Na girgiza mata kai alamun a'a. Tana ƙoƙarin yin magana Hajiya Karima ta katse ta da faɗin in banda abinki Fulani, yanzu ina za a ga magajin sarki? Yana can tare da amaryarsa yarinyar arziki. Ni na yi farin ciki da faruwar wannan abu. Mama Fulani rai a ɓace ta ce Hajiya Karima, wannan maganar ta isa haka. Ni na shaida na gani Lawisa ta kai mutuncinta ɗakin mijinta, amma wannan zanen ban ga amfanin nunawa mai martaba shi ba, don haka ki tafi da shi can sashen ku. Hajiya Karima ta ce ai kuwa dole ne a nuna wa mai martaba wannan zanin gado, domin ya san cewa yarinyarsa 'yar arziki ce. Idan ke ba za ki nuna masa ba, to zan kai wa Huwaila ta nuna masa. Tana gama maganarta ta miƙe a fusace, jakadiya ta bi bayanta tana rangwaɗa buɗa. Jikina ne ya yi sanyi domin na riga na fahimci abin da yake faruwa. Har yaushe Gimbiya Lawisa ta tare a ɗakin nata har da wata ma'amalar aure ta shiga tsakaninsu da Yarima Ali? Wani zazzafan kishi na ji ya tokare min maƙogwarona. Muryar ta ce ta dawo da ni cikin hayyacina. Shiru na yi don ban da abin cewa. Mama Fulani ta ci gaba da cewa ki yi haƙuri da dukkanin abin da za ki gani. Ki zauna lafiya da Lawisa. Kada ki ɗauke ta a matsayin kishiyarki. Ki ɗauka cewa Gimbiya Lawisa ‘yar uwarki ce, duk sharrin da za ta yi miki ke ki mata alkhairi.
Idan Allah ya so ya yarda, Allah zai kare ki daga sharrinta. Jikina a sanyaye na ce insha Allahu mamana. Tana ƙoƙarin yin magana suka shigo falon a tare, sun yi kwalliya irin ta sarauta ita da shi. Sun yi kyau matuƙa sosai. Mama sakin fuskarta ta yi ta amsa sallamarsu tare da murmushi da fara'a ɗauke a kan fuskarta. Ni kam gabana ne ya dinga faɗuwa ina mamakin sharrin ɗa namiji. Har yaushe suka shirya da Gimbiya Lawisa suka daina faɗa da junansu? Shaƙuwarsu ta yi matuƙar bani tsoro tamkar masoyan da suka yi shekara 1000 suna soyayya. Gaba ɗaya ji na yi na tsargi kaina. Na yi ƙasa da kaina na kasa ɗago da kaina na kalle su. Ina jin su suna magana da mama. Amma fargabar kallon su nake yi domin bana so na kalle shi ya min kallon wulaƙancin da ya saba. Sai kawai na yanke shawarar barin gurin domin ina ganin kamar hakan shine ya fi dacewa da ni. A'a, Sumayya, ya za ki tashi kuma ana hira? Ni ban ga kun gaisa ma da mijin naku ba. Dauriya na aro na ce mama zan je na kwanta ne, wallahi duk na bi na gaji. Lawisar na kalla na ce ranki daɗe, barka da safiya. A taƙaice ta amsa min, barka dai. Na kalle shi na ɗaure fuskata tare da faɗin ranka daɗe barka da asuba. Da ɗan murmushi a fuskarsa ya amsa da faɗin barkanki dai gimbiya. Kallonsa na yi ina mamakin murmushin nasa, a gaskiya mutumin nan shu'umi ne. Ba ka taɓa gane inda ya dosa wai har da kira na gimbiya. Gurin na bari ina mamakin sauyawarsa. To ko da na shiga ɗakin kasa aikata komai na yi, na zauna a gefen gado na zabga uban tagumi. Ina ta mamakin al'amuran da suke faruwa. Gaskiya al'amarin magajin sarki da Lawisa ya matuƙar tsaya min a rai. Sosai na shiga mamakin yadda aka yi har suka sasanta kansu, don ganin su a yanzun nan na fahimci cewa akwai soyayya da shaƙuwa a tsakaninsu. Wataƙila ta amince da tsarinsa ne shi yasa kika ga sun haɗe kansu. Zuciyata ce take faɗa min haka. Gaskiya kam da akwai alamar hakan, domin da bata amince ba, ba za su taɓa samun jituwa irin haka ba. Girgiza kaina na yi ina mamakin wauta da rashin dabara irin nata. A gaskiya idan har hasashena ya tabbata gaskiya ne, to gaskiya Gimbiya Lawisa ta yi wauta. A maimakon ta bari ta haihu tukunna sai ta amince masa, amma haka kawai ta amince masa saboda tana gudun ɓacin ransa. To ƙalubale ga mata masu yin tsarin iyali ba tare da sun tabbatar da suna haihuwa ba ko ba sa haihuwa. Haka kawai sai ki ga mace ta biye wa mijinta saboda su, ya ta ɗibga mata ƙwayoyi a ƙarshe ta zo ciwo ya hana ta haihuwa. Shi kuma ya je ya auro wata babu ruwansa ba abin da ya dame shi. To mata sai mu yi hattara. Ajiyar zuciya na sauke ina mamakin al'amarin. Ni kam duk rintsi duk wuya ba zan taɓa amincewa da wannan tsarin nasa ba.
Sai wata rana mai taruwa. Nisan kwana ya dawo da mu gunki Fadila.
Shigowarsa ɗakin ce ta sa ni ne saurin kallon bakin ƙofa. Ya mayar da ƙofar ɗakin ya rufe a natse ya ƙaraso inda nake. Tsayuwa ya yi a kaina ya min rumfa, na ɗago da kaina na kalle shi sai na ga fuskarsa a sake saɓanin kwanaki. Na ce da shi ka zauna mana, na faɗa ina nuna masa gefena. Murmushi ya ce kin bani ikon zama kenan. Shiru na yi masa ba tare da na bashi wata amsa ba. Ya zauna a gurin da na nuna masa. Na gyara zamana ina kallonsa. Hannu ya kai zai tsokane min idanuna na gaggawar ɗauke fuskata. Ya ce da ni tun a falo na ga kina kallona ko na canja miki ne? Girgiza kaina ne na ce masa a'a ina mamakin halinka ne. Ɗan ɓata fuska Yarima Ali tare da tambayarta wani irin hali ne da ni? Shiru na masa ban bashi amsa ba. Ya sanya hannunsa ya kamo hannuna na dama yana kallon lallen da aka zana min. A baki ya sanya yatsun nawa yana tsotsa, na saurin fusge hannuna tare da kawar da kaina ina kallon gefe. Matso ni ya yi sosai cikin taushin murya ya ce da ni kin sami labarin tarewar Lawisa? Shiru na masa ban bashi amsa ba, gabana na wata irin muguwar faɗuwa. Kusancina da shi ya sa na ji gaba ɗaya wani baƙon yanayi na ziyartata. Wuyana ya sumbata tare da faɗin my love. A sanyaye nake kallonsa don gaba ɗaya jikina ya mutu saboda abubuwan da yake yi min. Ƙanƙance idanunsa ya yi tare da kallona ya ce da ni yaushe ne za ki tare a naki ɗakin? Na ce masa ni ma ban sani ba. Ya faɗi hakan ne yana murtsuka min jikina. Na ce masa don Allah ka bari, na faɗi maganar can ƙasan maƙoshi. Ya ce da ni wannan ƙamshin da yake jikinki shi nake so. Fuskarsa na ture na miƙe daga gurin.
Jikin madubi na jingina na tsaya ina kallonsa, gaba ɗaya sha'awa nake ji. Tunda nake ban taɓa riskar kaina a cikin irin wannan yanayi ba. Sai yau da hakan ta kasance, dab da ni ya zo ya tsaya ina jin saukar numfashinsa a kan fuskata. Kauda kaina ne na ce masa, don Allah ka fita. Fuskata ya tallafo da hannayensa ya ce, ba zan fita ba sai na. Da sauri na kalle shi, ya ɗaga min gira yana ƙoƙarin kamo bakina ya haɗa da nasa. Yunƙurin barin gurin ne ya kamo ni ya riƙe ni, kayan shafe-shafen da suke jere a jikin madubi suka zubo ƙasa. Kasa hana shi abin da ya yi niyya na yi, kawai na tsinci kaina tare da limshe idanu, sosai na ji daɗin abin da yake faruwa tsakanina da shi. Ido jawur Yarima Ali yake kallona, da sauri na bar masa gurin na koma wani guri na zauna. Ya ƙaraso inda nake ya zauna a kusa da ni tare da riƙe min hannuna. Hannuna ya riƙe a natse ya kirawo sunana murya ƙasa-ƙasa. Kallonsa na yi ina ƙoƙarin daidaita natsuwata. Ya ce da ni, ina dai fatan kin shirya zama da ni da ra'ayina. Gabana ya wata iriyar muguwar faɗuwa, na ce masa, ban fahimci maganarka ba. Yanayinsa ya gyara sosai ya daidaita natsuwarsa, babu wasa a tare da shi. Ya ce, kin manta maganar mu ta kwanaki kenan. Taɓe bakina na ce masa, gaskiya na manta. Ya shiga girgiza kai yana kallon ƙasan kafet, daga bisani ya ce da ni, na san ba mantawa kika ba, kawai dai kin faɗi hakan ne. Ba wai don kin manta da magana ta ba, to amma bari ma dai ko da kin manta in tuna miki. Ina so na shaida miki cewa ni Ali, ina nan akan ra'ayina, ba za ku haihu a yanzu ba sai nan gaba tukunna, sai bayan na gama more rayuwata. Kai tsaye na ce masa, idan kuma Allah ya kawo haihuwar ya za ka yi? Allah ba zai kawo ba insha Allahu, ina da matakan kariya. Murmushin takaici ne na ce masa, kada kai mamaki da hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ya so ya ƙaddara maka haihuwar, duk dabarun naka ba za su yi amfani ba. Duk dabarun da kake ji da su, idan ya so ya zartar da hukuncinsa babu yanda za ka yi. Hannu ya ɗaga min yana kallona da wata iriyar fuska. Ɗauke kaina na yi daga barin kallonsa. Rai a ɓace miƙe ya fita daga ɗakin. Tsaki na ja a fili na ce, wallahi ba zan taɓa yarda da wannan Yahudancin ba, sai dai duk abin da za a yi a yi. A daren wannan rana mama ta shirya ni sosai, kana kuma ta kama hannuna ta kai ni har ɗakina. Kafin ta fita daga ɗakina sai da ta zauna tare da ni, ta yi min nasiha sosai mai ratsa jiki. Kuka na yi sosai, da ƙyar na bari mama ta fita daga ɗakin. Ita ma yadda na lura da ita ta rabu da ni ne cikin alhini da damuwa. Hakika mama tana jin zafin yadda za mu rabu da ni da ita, daurewa ne kawai take yi.
Mai cikar zamani ta ce yau ne take son gani.
Haka na kasance tsayin dare, ni ne kaɗai a ɗaki ba tare da ya shigo gurina ba har garin Allah ya waye. Sosai na yi mamakin al'amarin, wato fishi yake yi da ni akan naƙi amincewa da tsarinsa. Idan ko haka ne to tabbas zai daɗe yana fishi da ni, domin sai dai in ya gaji ya haƙura ya sauko, ni dai kam ba zan taɓa yarda ba. Ba zan taɓa yarda ba na cutar da kaina akan mummunan tunaninsa na aƙidar Yahudanci. Bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko tun daga na ɗaya har zuwa na biyar. Asama'u daga Riyadh take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 67. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdallah ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 67. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Jody Gamin ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 67. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai wannan suna. Zulaihat Abdullahi ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 67. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Habib ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 67. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu cewa muna tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku lallaɓa ku yi mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai suna Algaita Media TV.
Tanadi zan faɗa, ‘yar Ahmad nake son faɗa.
Fadilatu mai cikar zamani ta ce yau ne take son gani a birthday na ta 'yar zamani. Kwance a tashi yau ba wuya, Fadilatu gashi kin zagaya. Komai dai akwai zamani, Fadilatu gashi yau